Wani matsayi da za a kai da martaba da za a ce in ka je shi sai ka daina ibada. Wato wannan shine abin da yake mayar da martani ga wata tawaga ta sufaye waɗanda suke cewa akwai matsayin da za ka kai a cikin ibada, idan ka kai wannan shikenan yusqatu anka takalif, dukkan waɗansu wajiban al'amurra sai su sauka a kanka, babu halal, babu haram, babu wajibi, babu mustahabi. Saboda me? Balagta yaqin, wai ka samu yaqini. So sai suka fasara yaqini ba da mutuwa ba, yaqini wani matsayi cikin sufanci, in ka kai ka daina ibada, la halala alaika wala haram, komai dai ne kawai. Har ma aka zo aka samu wani daga cikin su ya zo ce ba shi shine yaqinin ba kawai, wa abu rabbuka hatta ce wai in ka gaishe to shine yaqinin kawai, shikenan daga lokacin ka daina ibada. To kaga tafsirin gaske ba na jabu ba, al yaqinu al maut. Dan Allah zai tambayi yan wuta, ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku min al musallin wa lam naku nut'imu al miskin wa kunna nakhudu ma al kha'idin wa kunna nukazzibu bi yawm ad-din hatta atana al yaqin. Inda wannan yaqinin na gata shine al yaqinu a nan gurin, da yan wuta za su shiga wuta, tunda yaqini ya zo musu ai ba su ba shiga wuta kenan. Amma a wuta suke wannan jawabin, barna muka yi tai har yaqini ya zo mana. To kaga yaqini shine al-maut, haka yake a hadisance, al-yaqini shine al-maut. Da haka Allah ce wa abud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Duk wanda kaji suna irin wannan sufancin, to sufancin su ba na gaske ba ne ba. Waɗanda suke na gaske masu sufancin da can na farko ba irin wannan hanyar suka bi ba. Ga Junayd me ya faɗi, me a Muhammadu Junayd al-Qawariri me yake cewa? Yake cewa tariqatuna hadhihi marbutatun bil kitabi was sunnah. Yace tafarkin mu da kake ji da gani a bayabaye yake da littafin Allah da sunnar Annabi. Yace faman lam yahfaz al-Qur'ana wa lam yaktub al-hadisa wa lam yata'allam al-fiqh falaysa minna. Yace duk wanda bai karanta Qur'ani ba, ya karanci hadisi, ya karanci fiqh, duk wanda bai yi wannan ba, ya ce to ko ya ce shi sufi ne, to ba sufi ba ne ba, bai zama dan halal din sufai ba. Shi yasa sai zanto su Qur'ani suka bai muhimmanci. Junaidu haka yayi, Sahal bin Abdullahi At-Tustari haka yayi, Abdul Qadir Jilani haka yayi. Manyan wannan waliyan Allah abin da suka ce ka bi littafin Allah da sunnar Annabi shine haƙiƙanin tafarkin su, gwadabe wanda in ka bi zai kai ka aljanna. Yayin da duk ya kasance ka rabu da Qur'ani, ka rabu da hadisi, ka shiga waki, ka shiga alburda, ka shiga iriniya, ka shiga dala'ilu, ka fata ka lokaci. Mutum ne zai zo kwana yana karatun dala'ilu, amma bai haddace daga sabbi sama rabbikal a'la zuwa kasa ba, bai haddace juzu amma ba, amma ya kwana yana dala'ilu. Mutum yana iriniya, ya zama shine dan kwairo dan annabi, yawa annabi waƙa, ya masa menene, shine shatan annabi, shine menene dan annabi, amma babu ruwansa da Qur'ani, babu ruwansa da hadisan annabi. Ya kamata da in kana so ka bi tafarkin annabi, Qur'anin nan da annabi ya zo da shi, in baka haddace gaba ɗaya baka haddace wani rabo mai tsoka a cikin sa. Hadisan annabi ka faro daga 40 hadis, ka haddace dukkan hadisan nan 40, ka bi sharhin su a cikin littattafai na sunna, ka bi sharhi mai kyau wanda wannan ya Ibn Rajab al-Hanbali, ka fahimci mai hadisan suke nufi, kana aiki da su. To wannan ka zama kai ne dan gatan annabi kenan gobe kiyama. Ka gama da wannan, ka shiga Riyadu Salihina, ka gama da wannan, malamin ka ya tsora maka Bulugul Maram, ka gama da wannan, kun shiga Bukhari, kun shiga Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Muwatta. Amma duk makarantun sufaye ba a karanta hadisi, sai a karanta karamatul auliya, sai dai karamomin wali. Amma ka baka kisasul anbiya, Nuhu, Hudu, Salihu, annabi Lutu, annabi kaza, sai a ce a wali wane, wali wane, wali wane. Atastabdiluna alladhi huwa adana alladhi huwa khair. Ga waɗanda Allah ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Ga kissoshin waɗannan sai ka shagalta da kissoshin waɗansu kuma. Ai sai maka kwatancen shi ka kasa gane shi, amma waye ba zai ce bai san Annabi Ibrahim ba? Har Yahudawa sun san Annabi Ibrahim. Nasara ɗan mushan suka ce wa Annabi Ibrahim abokin Allah kenan, saboda kan ba ba wanda ya ce Annabi Ibrahim. Maganar cewa abokin Allah kuskuren fassara ne irin wanda ake samu. Kalmar Khalil, in ka samu yaran da baya da jarin kalmomi sai ya fassara shi da aboki. To Khalil kuma ba aboki ba kenan, ma'ana ba daɗin sa wanda Allah ya wa kololuwar so na ƙarshe shine Annabi Muhammad da Annabi Ibrahim, ba kamar su.
Su ma da Annabi Muhammad da Annabi Ibrahim, wanda suka yi wa so na ƙarshe a duniya wanda ba ka masa shine Ubangijin Subhanahu wataala. Da haka Annabi Ibrahim ya zama khalil, Annabi Muhammad ya zama khalil. To idan an ce khalil, su sai su fassara shi da abokantaka. Su da yake fassara shine ha'incin fassara daga wajen malaman yan mushrik, sai suka rudar da mabiyansu. A taƙaice dai kaga kowa na girmama Annabi Ibrahim har waɗanda ba musulmai ba, kowa na girmama Annabi Musa, Annabi Isa har waɗanda ba musulmai ba, kowa na girmama Annabi Harun. To wanda duk zaka ɗauko wani wali da ke can cikin lungu ka fito da shi, a cikin musulmai ba san tarihin sa ba tukuna. To ka faɗa mana waɗanda ba tukuna ba ga manya manyan mu gama sanin tarihin su ba kafin ka kawo wancan ƙanana ƙanana. An gane ku?